Allah ya ce za mu watsa wannan taron kuma za su juya a guje, ba za su taɓa yin nasara akan gaskiya ba. Duk wani haɗin kai da za a yi, idan ba akan gaskiya bane, ka rubuta ka aje. Wannan haɗin kan sai an zo an waye gari ya rushe. Ban taɓa ganin wata firak da suka fi kowa rabuwa irin 'Yan Tatsine ba. Me yasa? Duk yadda kake ganin akwai rabuwa tsakanin mu ahlus sunna, tsakanin 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi 'Yan Tatsine sun fi mu rabuwa. Dan da zaka kasa 'Yan Tatsine, sun rabu sun kai gida kusan 10. Dan daga cikin su akwai wanda kwata-kwata ba sa sallah. Daga cikin su akwai wanda suna yin sallah sau ɗaya ne a rana. Daga cikin su akwai wanda suna sallah sau biyu. Daga cikin su akwai wanda in suna sallan ba sa yin wato ainihin sallama. To yanzu wannan maja da aka yi tsakanin ɗan Tatsine Masussuka da kuma 'yan ɗariƙa domin a yaƙi 'yan Izala, wanda shi ɗan Tatsine Masussuka wayo yawa 'yan ɗariƙa da a wanda yake cewa zai yi ritaya, to ashe su 'yan ɗariƙa yake shirin yi wa ritaya, ba ahlus sunna ba. Wanda yasa 'yan ɗariƙan tun wancan lokaci muke wato ainihin kira gare su kan cewa lalle su yi taka tsantsan. Amma kafin in kai ga don wajen, menene matsayin 'yan ɗariƙa a wajen mu, kuma menene matsayin 'Yan Tatsine a wajen mu? Matsayin su ba ɗaya bane. Kamar yadda matsayin 'yan Shi'a a wajen mu da 'yan ɗariƙa ba ɗaya bane. Matsayin ɗan ɗariƙa a dukkanin a wajen mu, mu ahlus sunna, wato kalma wato a dunkule, matsayin 'yan ɗariƙa a wajen mu musulmai ne. Yaya aka yi maka yadda cewa 'yan ɗariƙa musulmai ne? Saboda sun yadda da Qur'ani mai girma, sannan sun yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi suke yin addini. Duk da kasantuwa ana samun sabanin fahimta akan nasoshin da yadda suke ɗaukan fahimtar su. To kaga a tanan wajen wannan daban, amma a jumullance in ɗariƙa musulmai ne, eh, musulmai ne bisa wannan ka'idar ta yadda da Alkur'ani da sunna. Amma wannan ba zai hana wani idan ya bayyana cikin 'yan ɗariƙa ya ce kowa Allah bane mu ce arne ne. A taƙaice mu a dunkule ba mu cewa dukkan 'yan ɗariƙa kafirai ne, amma wanda ya bayyana da kafirci a cikinsu ɗaya ɗayansa shi za mu hukunci, ba dukkan 'yan ɗariƙa ba. Sannan ba ma ɗaukan sa a matsayin yana wakiltar ɗariƙa gaba ɗaya akan kafircin da ya bayyana. Misali kamar irin su ɗan Anti, duk da kasantuwan abin da ɗan Anti ke yi yana nan a jibge a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass, to amma abin da ya hana mu wa jumullan ɗariƙa gaba ɗaya hukunci, saboda suna ɗaukan abin da tawili. Idan sun zo suna ɗaukan tawili kan kuma duk mutumin da ya ɗauki tawili, to baka kafirta shi kai tsaye. Sai dai ya rage naka ka ce wai muna kafirta 'yan ɗariƙa. To daga nan sai ka fara bincike game da shin yayi kafircin aka kafirta shi ko bai kafirci bane aka kafirta shi. Domin da dama abin da kuke cewa kuna kafirta musulmi, amma baka cewa musulmai na yin shirka. Dole idan ka ce ana kafirta musulmi, to dole ka waiwayo gefe guda ce ana samun musulmi suna yin shirka. To idan har an samu shirka, to za a samu kafirtawa. Idan an samu ridda, to za a samu kafirtawa. Idan mutum ya yi aikin da ya warware musuluncinsa, to dole kafirtawa zai biyo baya. Domin ka ba wani ya fara kafirtawa ba, Allah shi ya fara kafirtawa. Domin Allah ne da kansa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Lalle wa'inda suka ce Allah shine dan Annabi Isa dan Maryam sun kafirta. Lalle wa'inda suka ce Allah ɗayan uku sun kafirta. To sai wani ya zo ya ce Allah, sai wani ya zo ya ce dukkanin kowa Allah ne. To wanda ya zo ya ce kowa Allah ne, to kaga kenan idan ka ce ba kafiri bane, to zaka iya cewa wanda ya ce Allah uku ma ba kafiri bane, domin shi wanda ya ce Allah uku ma ya takaita akan uku. To shi wannan ma biya ma fi uku, ya ce kowa zai iya zama Allah. Kuma a cikin 'yan ɗariƙa suke. Kafin ma mu mu kafirta su, Shehu Dahiru Bauchi ya ce duk wanda ya ce kowa Allah ne ya kafirta. Da saboda haka wannan shine matsayin 'yan ɗariƙa a wajen mu, mu 'yan Izala, mu ahlus sunna, mu salafiya. To a taƙaice kaga jumullan 'yan ɗariƙa gaba ɗaya a wajen mu musulmi ne. To shi yasa ma har muke ganin cewa bai dace da ɗan ɗariƙa mai hankali ba ya je ya haɗa kai da wanda shi kwata-kwata bai yarda ma annabi ya taɓa magana ba. To wannan shine. Kuma wannan fahimtar ba tun yau aka fara ba, ba sai da Masussuka ya bayyana, ɗan Tatsine Masussuka ya bayyana aka fara ba. A tun da jimawa haka ake kai cewa mu mun yarda 'yan ɗariƙa musulmai ne, kuma ba ma kafirta duk wani musulmi mai kallon gabas. Amma ko shakka babu, duk wanda kafirce shi ya bayyana, to za mu kafirta shi. To wannan kaji matsayin mu kenan akan 'yan ɗariƙa. To ɗaya kenan. Sai kuma 'yan Shi'a. Shin 'yan Shi'a musulmai ne a wajen mu? Eh, to wannan bi tafsil, wasu da muke gani akwai wanda muke kallon musulmi, akwai wanda ba mu kallon musulmi. Amma bil jumlati, idan dan Shi'a laifinsa kawai shine zagin sahabbai, ba yi da wani itikadi na kafirci, to wannan wajen mu musulmi ne, amma sai dai fasikin musulmi. Amma idan dan Shi'an da yazo ya bayyana cewa Qur'ani bai cika ba, kamar yadda kwanan nan wani dan Shi'a ya bayyana ya da'awar cewa Qur'ani bata cika ba, ko kuma dan Shi'an da yazo ya bayyana yake kafirta sahabbai, ko kuma yake tabbatar da Nana Aisha ta yi zina bayan Qur'ani ya wanke ta, to wannan dan Shi'a yana iya zama arne muddan an mai jawabi ya ki ya dawo daga wannan fahimta da yake kai. Amma a jumla gaba ɗaya ɗan Shi'a yana cikin firka ta musulmai. To ɗan Tatsine fa, shin ɗan Tatsine musulmi ne wanda yake da'awar bai ma yarda da kwata-kwata akwai hadisin manzo Allah ba? Wannan ba musulmi bane. Me dalilin da yasa ba mai yarda 'Yan Tatsine musulmai bane? Saboda dalilin da yasa ba mai yarda 'Yan Tatsine musulmai bane shine su sun kafirce wa wani shashi na wahayi, sun kafirce ma wani ɓangare nawa na wahayi.
Me yasa? Saboda sun ɗauki Qur'ani sun ce ba su yadda manzon Allah ya musu jawabi ba, sai dai malaman su su musu jawabi. Kuma za mu zo kan wannan matakin da za mu zo mu kawo misalai akai. Su sun ce a'a, su ƙarya aka musu, annabi yayi jawabi, annabi yayi jawabi. Sai muke cewa su nuna mana jawabin manzon Allah. To yau in Allah ya da zan muku gwari gwari, domin magana wasu lokuta suna zuwa muku ne a dunkule, amma yau insha Allah ta'ala zan yi gwari gwari game da abin da ya shafi shin annabi, shin da suka ce annabi ya fassara Qur'ani, to ina fassara yake? Za mu ɗauko wasu ayoyi kuma za mu kalubalanci 'yan Tatsine akai su nuna mana fassarar manzon Allah akan wayannan ayoyi. Idan babu, to ya tabbata cewa sun kafirce wa fassarar annabi, sun kawo su fassara. To bari mu koma kan asalin topic namu kafin mu zo kan wannan. Maja ta watse. Menene shin menene yasa Dan Tatsine Masussuka yake tsoron matsewan maja? Menene kuma yasa ɗalibansa su kuma ba sa tsoron matsewan maja? Dan Masussuka yana tsoron maja ta watse, amma kuma ɗalibansa su ba sa tsoron maja ta watse. Me yasa? To a nan ya kamata ka ɗora question mark. Domin me? Duk wani dalili da zai sa a fusata Dan Tatsine Masussuka ya mangari 'yan ɗariƙa sun fayi. Domin Malam Janaidu da kuma malam me sunan shi, akwai manyan malamai irin su Malam Arzai cikin malaman ɗariƙa, akwai su dukkan su gaba ɗaya. Wa'innan malaman sun fito sun nuna cewa ba sa tare da Ɗan Tatsine Masussuka akan warware hadisan manzon Allah, amma fa sun gode da girmama su da yake da kuma girmama shehunan su. Amma ba fa tukuici kamar yadda Malam Janaidu Bauchi ya faɗa, ya ce tukuicin girmama shehunan mu ba shine mu mika maka hadisan manzon Allah ka rushe ta ba. Wanda a yau kwanan nan Malam Janaidu yayi baƙin jini a wajen wa? A wajen wato ainihin 'yan Tatsine da kuma 'yan ɗariƙa 'yan uwansa wanda suke goyon bayan Masussuka dan yana zagin 'yan Izala. Shin a matsayinka na ɗan ɗariƙa da kake jin daɗin mangaran da Masussuka yake wa ahlus sunna, kana tunanin cewa yana taimakon ku ne? A lalle ya kamata ka sake tunani. Domin da taimakon ku yake to ba zai rushe hadisan manzo Allah ba, domin da shi Shehu Ibrahim ya rubuta littattafansa da kuma shi Shehu Tijjani ya rubuta littafinsa Jawahirul Ma'ani. Duk za mu ga hadisan Bukhari a cikin wayannan littafan. Wayannan littafan suna nan da na manta ban fito da su ba, so amma akwai yiwuwan Allah da zuwa anjima in karatun yayi nisa zan ɗauko su nuna muku shi. To ya aka yi? Bari mu koma mu ɗauko sautin Ɗan Tatsine Masussuka a inda yau ya sake ɗauko wannan karatun yana wa mabiyan shi gargaɗi kan cewa su yi a hankali kar majan nan ta rushe. Bari mu koma, jama'a, ku yi mana sharing ɗin wannan karatun dan Allah. Daga cikin gudunmawar da za ku yi shine ku yada wannan karatu, sannan ku yi sharing ɗinsa har ya isa inda ya kamata ya isa. Amma yanzu bari mu koma ɗauko mana shi yanzu wannan wato sanarwar da Ɗan Tatsine Masussuka ya wato ainihin saki a shafinsa, wanda ya yi ta kwanaki sai ya sake yin posting ɗin shi a shafinsa yana cewa wai tini zuwa ga 'yan uwa. Wanda daga cikin raddin da dan wato shi Malam Junaidu yake musu, wanda ya ba su haushi har ma sun kai matakin da suna mishi barazana, suna kuma mayar da martani kan cewa me lalle fa ya ba a hankali, za su ɗauki mataki, za su yi kaza, za su yi kaza. To Ɗan Tatsine Masussuka, bari mu zo mu duba ga yana abin da ya faɗa.
Kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, ɗan ɗariƙa kenan. To mu a tafiya Alƙur'ani babu butulci. Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagina, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasan mu masu bin Qur'ani sun fara yin martani. To na farko, ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi mu sa gaba ga yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen annabi wuta. Domin su ɗan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce, akwai bambancin aƙida, ba aƙidan mu ɗaya ba, amma akwai mutunta juna, akwai darata juna, kuma ba za mu yi da mu ɓata zumuncin da ke akwai tsakaninmu ba. Kuma aƙida kowa da tashi, tun da muke duniya sun san aƙidan mu daban, mun san tasu daban, amma mutunta juna yana nan. Saboda haka dukkan mutumin da aka ga ya kafa hoto na ya zage ni, to ina so in gaya muku cewa ya ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Allah ya ƙara ma Shehu lafiya, kuma ina fata ya zama wannan magana ita ce ta ƙarshe da zan ja layi akan abu. Duk wani ɗalibin mu, in dai ina da mutuncin da zan gaya mai ya ji, to ya ja layi kan wannan abu. Mu ci gaba da abin da ke gaban mu. Duk wanda ya zama asalin tushen su ba su kafirta ku ba, kuma sun yadda ana zaman lafiya ana mu'amala, to ba magana ka kafa hoton wani kuma ka zage shi. Ina fata an gane. Kada dan wani mutum a gefe yayi wani abu wanda shi ba da bakin kowa ya je yayi shi ba, shi tsinke shi ya zo yayi, to kaka biye ka ce duk zumuncin da ke akwai da zaman lafiya da auratayya da kyakkyawan mu'amala a ce za a rusa ta. Amma wanda dama shi ya riga ya ce maka kai kafiri ne, ya ce bai yarda kwata kwata komi, babu mutunci ko ɗaya, annabin ma da ya kawo Qur'anin ya ce iyayen shi yan wuta ne, to wannan dole kai ƙoƙari ka gyara mashi zama, shi ma ba kiyayya bace ko gaba, a gyara mashi.
To yanzu kun ga wannan shine matsayin Ɗan Tatsine Masussuka dangane da 'yan dariƙan da suke masa martani. To a matsayinka na mai hankali sai ka fahimci cewa ba dan addini Ɗan Tatsine Masussuka yake raddi zuwa ga malaman sunna ko ga hadisai ba, sai dan ya tara jama'a kuma ya kwashi jama'a ko ya sa musulmai shakku game da addininsu. Su kuma waɗanda suke mawa waɗanda su kuma mabiya Masussuka da shi Masussuka ke jan hankalinsu, yake musu gargaɗi yana cewa in dai suna ganin shi da mutunci ya daina, su daina yi wa irin su Junaidu martani, duk wani ɗan ɗariƙa da zai musu martani to su rabu da shi, wannan ɗan ɗariƙan ya ci albarkacin Shehu Dahiru Bauchi. Su kuma wayannan mutane irin su MB da sauransu sun ƙi aminta da wannan dokan da Ɗan Tatsine Masussuka ya gindaya masa. Kun san me dalili? Dalilin guda ɗaya ne. Irin su MB da ire-iren su waɗanda suka ɗauki aƙidan Tatsina a matsayin aƙida ba kwangila ba. Domin ka san yanzu abin ya kasu gida biyu: akwai Tatsine kwangila, akwai Tatsine aƙida. Su dama wa'annan tun kafin zuwan Ɗan Tatsine Masussuka suna addinin su da fahimtar su, mun san su tun da jimawa. Su ba wani ya ba su kwangila ba, suna yin addinin su ne bisa fahimtar su, ba su yarda da hadisai ba, kuma suna yin wannan ne bisa best of their understanding, best of understanding da suke da shi akan addini, wanda wasu su da dama idan an zo an musu wa'azi an fahimtar da su suna dawo su tuba. To wa'annan su ne 'Yan Tatsine aƙida, wanda ba ruwansu da kowa, ba su damu da duk wanda zai goya musu baya ba ko wanda zai zo ya zage su. Su dai sun fahimci abin a haka ne. Amma shi Ɗan Tatsine Masussuka Ɗan Tatsine ne kwangila, saboda yana ganin cewa duk wani abin da za a mishi in dai har zai bayi zuwa ga rusa kwangilansa, to kar a tanka ma wannan abin, domin gwamma ya kiyaye kwangilansa da ya je ya biye musu a rusa wannan kwangila. Da haka bai damu da duk wani cin mutunci da duk wani zagi da 'yan dariƙa za su masa ba, saboda idan ya tanka to wannan kwangilan da ya ɗauko na rarumar mutane ya kwashi jama'a daga cikinsu ya mai da su 'yan Tatsine, to wannan abin ya tsaya. Su kuma waɗancan da suka ɗauke Tatsina aƙida ba su damu da yawan jama'a ba, su dai kawai suna yin abu ne best of their understanding, tsakaninsu da Allah ne. Tsaka wani yana yin wannan tatsinan ne iya fahimta shi cewa ita ce gaskiya. Daga ran da Allah ya nuna mai gaskiyan zai fahimta, kuma muna musu addu'a. Kuma irin wannan ba kasafai muke cewa kafirai ba ne. Da haka mu a 'Yan Tatsine ma ba ma kowa muke ganin shi a matsayin kafiri ba, sai wanda misali wa'azi ya zo mishi ya bijire. Amma misali mutumin da misali haka ya fahimci abin kuma wa'azi bai zo mishi ba, to kaga wannan akwai buƙata a ci gaba da mai uzuri har sai ya fahimta. Amma irin su Ɗan Tatsine Masussuka, shi na farko ya san cewa akan bata yake, kuma dalilai sun bayyana masa. Dan yanzu babban tashin hankalin Ɗan Tatsine Masussuka shine ka tara mishi wa ka tara mai 'yan jarida ka ce su bai tambaya, dan yanzu ma har tsoron 'yan jarida yake. Yasa da za ka ga 'yan jarida sun zo tattauna da shi, za ka ga gaba ɗaya kamanninsa ya canza, babu karsashi tare da shi. Za ka shi yadda ya fahimci wannan tatsinancin nashi daban da yadda su MB da sauran 'Yan Tatsine wanda su suka ɗauke ta a matsayin aƙida suke tuntuni ma kafin zuwan Ɗan Tatsine Masussuka. Dama can suna yin tatsinancin su, da irin su Ɗan Gungun suna yin tatsinancin su na sarrai. Amma shi Ɗan Tatsine Masussuka yana so ne sai sa in ka duba a tsarin tafiyan Tatsine Masussuka ya bambanta da yadda su Ɗan Gungun suka ɗauke ta. Domin su Ɗan Gungun har a gobe kallon 'yan ɗariƙa suke a matsayin kafirai, amma kaga shi Masussuka da ya zo ya sassauta, har ma yana cewa karatukan da ya a baya na sukan Salatul Fati da sukan 'yan ɗariƙa a baya lokacin ya yi ta ne kamar bayi da hankali, kuma ya faɗa, mun saka karatun a nan shafin mu, ya ce yanzu ya yi hankali ya gane abin da ya kuskure ne na sukan Salatul Fati, amma fa ba dan ya yarda da ita ba. Amma muna da bidiyon duk ya ci mutuncin Salatul Fati, ya yi zagi, ya yi cin mutunci wa shehunan ɗariƙa, ya ma ce Shehu Ibrahim mushe ne, Shehu Tijjani mushe ne, duka wa'innan an ji furucin. Kuma a baya ma kusan kafirta su yayi, kuma a baya ba da abokin faɗa irin su. So amma tunda abin ya zo zuwa ga wani kwangila da aka bashi ne yanzu, dole a dole akwai buƙatar sai da ya sanin abin da yayi a baya, kuma dole yana buƙatar a sassauta harshe saboda kar a rusa mai kwangila. Dan shi yadda ya ɗauki abin da tsinancin shi daban da yadda su mabiyan shi suka ɗauke ta. Ina fata kun fahimci abin da kyau. Shi yasa ga wannan babban kwangila da ya ɗauko lokacin da suka so su yi taron Yawmur Rasul a Kano, Ubangiji Ta'ala ya taimake mu muka rusa wannan taron wanda har yau ba a shirya ta ba. Ya so ya amfani da wannan taron da ya kuma ya ɗauki hotunan mutane, ya ɗauki bidiyoyin mutane, ya ce duk wa'annan mabiyan shi ne, kuma ga nasarar da ya yi. To kaga daga nan sai a ci gaba da bashi kwangila. Kuma muna da zargi mai ƙarfi, kuɗi yake samu daga manyan diloli da suke bashi wannan kwangila don ya rusa addinin musulunci. To bari mu san ɗan ƙara dawa da abin baya ku ji.
Mutanen waɗanda muke wa kyakkyawar shaida cewa mutane ne masu son zaman lafiya, ɗan ɗariƙa kenan. To mu a tafiyar Alƙur'ani babu butulci. Ko da a ce an ga wani ya kafa hotona yana zagi na, saboda na ga akwai wasu daga cikin matasan mu masu yin Qur'ani sun fara yin martani. To na farko, ga dukkan ɗalibai waɗanda in dai ina da mutuncin da za su iya sauraren magana ta in na faɗi, to ina son su ja layi mu sa gaba ga yi ma masu fitinannun nan ritaya, masu kai iyayen Annabi wuta. Domin su 'yan ɗariƙa tsakaninmu da su, kamar yadda na ce.
To kaga yanzu babban makami shi yanzu kaga ba batun magana mai gaskiya ake magana ba, dan ita gaskiya shine ba ta da ba a mata ado. Sannan ita gaskiya duk wanda ya takale ta to ba a duba alaka, ba a duba dangantaka, domin ai bijirewa gaskiyan matan Annabi Nuhu ta yi Allah ya kai ta wuta, bijirewa gaskiyan matan Annabi wa Lutu ta yi Allah ya kai ta wuta, duk da kasantuwan Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'an wa qila dukulan nara ma adakilina. Da haka idan dan Tatsine cewa gaskiya ne yake kai, kuma duk wanda yake soki abin da yake kai, ko ya haƙuri barin canza batir, dama na zan saka batir yanzu, ku jira da Allah.
To, na canza batir. To yawa. Yawa, to san batir ne na caji. Insha Allah ta'ala za mu takaita shi. So kaga a ce idan har yana da awa cewa duk wanda ya masa martani kar a masa martani ko me ya fada, to kaga ya nuna ba gaskiya kake da awa akai ba. Ya nuna cewa interest naka ne da kwangilan kake. In ba haka ba, misali yadda muke maka martani yanzu, misali Janairu ya maka, kuma akwai matakin da aka kai ma ya zafafa, su Malam Arzai sun maka, sannan su waye waye, wasu ba zan iya tuna sunansu ba cikin manyan malaman ɗariƙa, kai wasu ma sun yi zafin da ya fi namu akan ka. Sannan ga Malam Nasiru Kabara yayi duka akan ka, amma sai ka ce kai ko dukan ka suka yi ba za ka masa martani ba. Wannan shi ya nuna cewa ba gaskiya kake kira akai ba. Ma'ana mabiyansa da su nake magana cewa ba gaskiya yake kira akai ba. Idan da gaskiya yake kira akai, da ya kamata sai ya haɗe duk wanda ya masa martani ya soki, kamar yadda kuke da'awar cewa in an soki ɗan tatsina masu suka Qur'ani aka soka, to ya kamata ya fahimci cewa yanzu ga 'yan ɗariƙa na suna masa martani. Idan da gaske yake addini kuma da gaske yake zama ya wannan mangara, to kamata duk wanda ya mangare shi ya mangare shi, duk wanda ya kalubalanci da'awarsa to a ga yana kalubalantarsa. To amma da yake manufa ce ta ya kwashi jama'a cikin 'yan ɗariƙa, su kuma 'yan ɗariƙa yanzu sun fara farkawa, to sai suka fara cewa ba su yarda da wannan tafiyar ba. Maja kuma ta watse. Ya aka yi maja ta watse? Saboda ba dan Allah aka gina ta ba. To shi yasa mu tun farko ma ba mu wannan kiran da muke ba wai muna kira ba ne ga 'yan ɗariƙa dan su zo mu haɗa kai mu yaƙe ku. To yau gashi an waye gari ba tare da haɗin kan 'yan ɗariƙan ba, gashi ni ya ku ya koma wannan majar da aka yi ta watse tun kafin ma ta kai ko wata 3 ba ta kai ba, amma ta watse. Amma mu gashi nan gangan muna tsaye akan wannan raddin da muke muku, amma har yanzu ko zo kuma ba ku ɗiba mutane daga cikin mu ba. To ina fata wannan zai isa zuwa gare ku. Ɗaya kenan.